Daga cikin almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria yana faɗa min satin da ya wuce, na farko yana da farko da muka yi waya, jinjina mana musamman wannan masallaci da kuma jagorin wannan masallaci kan haƙurin da muka yi ta yi game da abubuwan da suke faruwa. Ya ce mu ci gaba da haƙuri, wannan abu ɗabi'a ce daman ta maƙiya, kuma babban maƙiyar da'awa ta sunna su ne izala. Ya ce ga dalili, ya ce akwai lokacin da Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria a Zaria ya sa littafin Bukhari zai karantar, sai 'yan izalan Zaria suka yi ca, wannan babban littafi, wannan ƙaton littafi, wannan ya wuce mustawa wanda suke sauraron ka, ya wuce kaza kaza, ga su usulul salata, ga su wane ne, suka ci kansa, ko ya ɗauko littafin da bai kamata a karantar da shi ba a wannan matsayin. Duk wanda suke almajiran Albanin Zaria sun san wannan labarin. Bai kamata a karantar da shi ba. Kai ba su watsi haka ba, sai suka yi suka gayyaci Professor Rijiyar Lemu, ya je Zaria lakta musamman, ya yi muhadara akan wannan matsalan, sai da awa 4 yana condemning sa littafin Buhari a Zaria wanda Albani ya yi. Kusa da Albani da ba ce kai ba ka suka ce jahili ba ne ko? To shi ba gashi ya sa littafin Buhari, an ce ya fi bai san abin da yadda ake karanta, ya da kuma littafi ya sa ga ƙananan littattafai a birjik, mutane ba su iya ba. Suka yi ta kansa, ya ce ɗan izalan Zariya su suka yi wannan. Ya ce kuma ya san ɗan izalan nan ne, duk da cewa yake baya nan, amma san su ne suke wannan kulle-kulle. Wala kai faɗa ce su suke wannan kulle-kullen da sharri. Kuma ai abu ne fili, wanda ya fara hura wutar waye? Shugaban majalisar malamansu. Sai ɗan amshin shatansa da karnukan farautar.
Anya aka ci gaba da irin wannan tafiyar zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Duka wa'innan abubuwan da ake faɗi, wanda in ka kalle su tun daga na farkon su, tuhume-tuhuman ba ƙwara ɗaya da akwai hujja a kansa. Na farko cewa wannan ya bugo ma waya ya baka labari, kai kuma ka zo huɗu ba kana faɗi wannan abubuwan fa huɗubar Juma'a ake yi. Wani ne ya bugo waya yake ba da labari, yanzu sai a bugo mun waya a bani labari a ce ai wane wane ya taɓa yin kaza, ya taɓa yin kaza, sai yanzu mimbari na sallar Juma'a na huɗuba ina maimaita abin da muka yi da shi wannan mutumin a waya. Sannan na abin da ya shafi shugaban majalisar malamai, wato Dr. Jalo Jalingo, wanda ni ba na wakiltansa, ba na wakiltan Izala, mu muna wakiltan ilimi ne da miƙar da tarihi ya zama ba a lankwasa shi ba. Shi Dr. Jamilin kanshi da kuke magana, shi da kanshi ya ba da shaidan cewa Dr. Jalo Jalingo wani ne ya magana, shi ya comment, ba Dr. Jalo Jalingo ya fara yin magana akan karatun Malam Jamilu ba, ba Dr. Jalo Jalingo ba ne. An yi magana ba iyaka, shi Dr. Jalo Jalingo comment ne, gashi nan kamar yadda kowa zai iya gani comment Dr. Jalo Jalingo ya yi. To da yake akwai wata sabiƙa, akwai rikici na baya, to shi ita ce yanzu aka taso ta, sai ake so a haɗa ta da wannan abu nan din. Amma tsakani da Allah, ya kamata a yi zama na musamman domin taka ma irin wa'innan abubuwan burki. Yanzu akwai wata bid'a da tafi wannan girma, gobe kuma ka kira wa'in suka ce musu yan bid'a akan mimbari na Juma'a, wanda daga cikin hadafi na huɗuba ta Juma'a na farko akwai tunasar da mutane Allah, sada mutane da ubangijinsu, gyara alaƙar mutane da Allah da annabinsu. Abin da ake a huɗuba kenan. Daga ciki akwai tauhidul kalima, a haɗa kan musulmi ba raba kansu ba. Balantana manyan malamai a ringa zuwa ana sama mutane da suka zo jin sallah, suka zo jin huɗuba, suka zo jin mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, a ringa samun kiyayyen wa'yansu malamai a cikin zuciyansu. Domin duk wanda ka zo ka bashi wannan labarin, kamar kana sa mai kin wancan malamin ne, kana gaya mai wancan malamin ba mutumin kirki ba ne, kai ya so shi a cikin ran shi. Wanda kuma mutane sun zo jin huduban sallar Juma'a ne, Sun zo su ji abin da Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, da me ke faruwa a cikin gari wanda yake da alaka da wannan masallaci, da yake da alaka da Allah da manzansa. Kaga kana samun kiyayyen wa'insu malamai a cikin zuciyarsu. Wannan shin kuma sannan akan abin da aka gina shi ma ba shi da tushe. Wanne kawai ya kira waya ya gaya, ya ce kaza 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 kaza, kuma ka dawo ka kawo shi mimbari a matsayin kana ta karirin shi, kuma kana nuna mutane cewa su ƙi wannan malamin. Haka na Dr. Jalo Jalingo ba kuma yayi kawai. Yanzu kuma an zo an ka zo ka kun zo kun canza labarin, kuma kai dattijo da ya kamata ka haɗa kan mutane. Har shi Jamilin, wallahi daga baya ne yaron ya samu ya developing cewa wai kin shi ake, amma da farko ya fito ya maganganu masu kyau bayan ya ji wahala gurin mutane. Ya fito ya nuna cewa shi bai irin wa'annan maganganun na abin nan ba, ya nuna a maganganun shi ma sun fi wa'annan maganganun hankali ga maganganun da shi yayi nan.
Kyautata wa malamai zato, kada duk wani malamin da ya fito yake magana akan littafin nan bai kamata a karanta shi ba, ya kamata ni a nemi wani a karanta, kada ku zarge shi da sunan wai hasada yake yi. Ku ji tsoron Allah. Ba kowane malami ba ne ya fito yake yin magana ku ce hasada yake yi ba. Yawa, dan ni da furucin baki na ban fito na
So, daga baya ne irin wa'annan maganganun da yake ji su suka ƙara harzuka shi, ya ci gaba da cewa ba uban da ya isa, ba mai kaza kaza kaza. Amma farko ya fito ya yi magana na hankali bayan ya sha wahala, ya sha matsa wurin mutane. Kuma sannan kuskure da kace baya kuskuren ne, waye bai ji ba? Har dan ibtida'iyya, dan primary 1 a islamiyya ya ji kuskuren shi. Ya me yasa ake so a ringa canza wa'insu abubuwa?